Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Marwa ta haɗa wa Anisa kayan ta ce ta wuce su tafi. Haka Inna ta ɗauki kayan ta riƙe hannun Marwa suka fita waje inda Nura ke jiransu. Ta buɗe gidan baya ta saka kayan Marwa, sannan ta ce ta shiga. Ta yi musu fatan Allah ya kai su lafiya. Bayan ta da cikin gida ta ce wa Marwa, Allah ya yi miki albarka, ya tallafa zuri'arki, ya kyautata gabanki da bayanki, ya ƙara ƙaunarki a zuciyar mijinki. Hakika kin yi min abin da na kasa yi saboda kunyar ƙwayar idanuwanki, sai ki yi jegonki cikin salama, su kuma su je can su ƙarata. Mu ma mu zauna a nan bakin mu shiru. Marwa dai murmushin ƙarfin hali ta yi, don haka Inna na ba da baya kawai ta so ma zubar da hawaye. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. To amma sai ta kawar da komai ta yi wani tunani guda ɗaya, wato taimako ne Allah ya kawo mata. Da Zahardin ya dinga ma'amala da matan banza, gara su haɗa kai ita da Anisa su tallafe shi, su taimaki juna. Ta sani tana da matsala a fannin auratayya, wadda ta san ko Zahardin bai faɗa mata ba, tana da raki kuma tana da ƙarancin sha'awa. Ita dai bar ta kawai a romancing a yi ta fama, ko za a kwana a hakan ba za ta gajiya ba. Yayin da shi kuma Zahardin a lokuta da yawa sai ya haɗa mata da magiya, lallashi, wani sa'in ma har da hawaye. Sannan take kai zuciya nesa ta yi don samun rahamar Allah. To dama haka abin yake, duk ɗan adam ai tara yake bai cika goma ba. Sai kuma idan a karan kanta ne abin ya zo mata, wanda ana daɗewa hakan bai faru ba. To fa duk inda yake cikin duniyar nan za ta bi shi. Ko babu komai tana da garanti akan cewar yarinyar ba za ta cuce ta ba kuma ba za ta cuci Zahardin ba. Tsakaninta da Allah take son shi. Ga ta ‘yar uwarsa da jininsu ke cakuɗe da na juna. Cikin ƙwayar idon Anisa kaɗai ta hango ƙaunar jaririyarta, ƙauna ta jinin ‘yan uwantaka irin wadda Allah ke sanyawa a zukatan bayansa da suke jini ɗaya. Me za ta yi wa Inna a duniya ta biya ta abin da take mata, banda ta ƙaunaci nata da zuciya ɗaya, ta taya ta su sauke alkawari da riƙon amanar da Allah ya ɗora musu? Menene a duniyar guda nawa take, balle jin daɗin da ke cikinta? Sama da wannan ma, ta san ba wani abu Anisa za ta gutsara a jikin Zahardin ba. Duk wata ƙuruciyarsa ta kwashe ta, duk wata soyayyar da zai nuna wata ɗiya mace, wallahi ba za ta kama farcen wacce yake yi mata ko ya yi mata ba. Sai ta fara neman abin da zai kau da hankalinta daga kansu. Ta soma neman yar uwarta a waya don ta sanar da ita ta sauka lafiya. Amma har yau ta kasa kama layinta, ballantana na Bello. Sai ta kira Mami da Shahida. Mami ta ce Inna ta gaya mata haihuwar, yanzu haka ma suna kan hanyar zuwa Zaria ne. Ta gaya wa Inna, tuni Inna abin nema ya samu, wato hidima da jama'a. Ko kafin su iso sai ga Rabi'a ta iso da yaranta da mijinta da ya kawo su. Sai dai shi bai daɗe ba, bayan ya ga jaririya ya yi wa Inna barka sai ya tafi da alƙawarin dawowa ɗaukar su bayan suna. Rabi'a ita ta kama wa Inna, nan da nan suka kammala abinci na alfarma da Inna ta shirya musamman don bakin nasu. Sanda su Mami suka iso azahar ta wuce. A nan ne Mami ke gaya mata su Safa ba sa nan, Lamiɗo ne babu lafiya. Kusan Marwa har ta fi Safa damuwa da ciwon Lamiɗo. Wuni ta yi abin na damunta a zuci, tana son ta ji lafiyar tasa. Safa ba ta hawa any social network, kuma ba ta da lambar ta can. Don haka ta ci gaba da tsimayen kiran Safa. Bata san ba ta da kwanciyar hankalin da za ta tuna da wani abu a duniya wai shi waya ba. Kwanan su Mami 2 suka koma Kaduna. Yarinya ta ci sunan Inna Fatima Binta. Hajiya Mama kullum cikin ciwon kafa take, shekaru sun tura, kullum ƙarfin ta ƙara ƙarewa yake yi, don haka ta daina fita. Shekaru da girma na aiki a jikinta matuƙa, domin shekarunta 83 ne a duniya, don tana cikin kyakkyawar rayuwa ne ya sanya jikinta bai nuna hakan ba. Ga ƙarfin imani da kulawa da addini, waɗanda duk suna ƙara lafiya. Haka suka ci gaba da jegonsu cikin kwanciyar hankali. Kullum sai Zahardin ya kira su ya ji lafiyarsu, har kukan Fati sai an sa masa yaji sannan ne hankalinsa zai kwanta. Mai sauraro, zan so na hasko muku rayuwar Zahardin da ƙanwarsa kuma amaryarsa a hanyar tafiya Legas. Da suka bar Zaria ba Abuja ya nufa ba, dama Legas zai je akan harkokin ɗan ƙasa Holdings na man fetur ɗinsu da suke son ƙara bunƙasawa a birnin Iko.
Hakan ya sa zai ɗan jima a can, don haka jirgi suka hau daga Kaduna. Karon farko kenan da Anisa ta hau jirgin sama a rayuwarta. Don haka da jirgi ya soma ruguginsa, bata san sanda ta kankame Zahardin ba. Zahardin bai yi magana ba, sai da ya daidaita a cikin gajimare. Sai ya ce, "Daga na haka zan ci abinci, ba ƙauyar banza." A ranta ta ce, "Na ji dai." A fili kuwa zumbura baki ta yi ta juya mai ƙeya. Bai ƙara kallonta ba, sai ya ji tana yi wa ɗaya daga cikin masu rabon abincin masifa, wai dan me za ta bata naman alade? Ita musulma ce, rainon musulmi. Matar ko Hausa ba ta ji, amma ta lura ta ɓata mata rai ne. Sai ta hau "Sorry, sorry madam." Sannan ta bata menu don ta zaɓi wanda take son ci ta kawo mata. Kamar gaske sai ta karɓa tana dubawa. Nan ta nuna mata abin da take so. Da rawar jiki matar ta juya da niƙaƙƙen naman kazan da ta kawo mata ta ci, sai ta kawo mata farfesun alade, domin a first class suke, komai suke so za a basu. Zahardin yana gefe bai yi magana ba, amma dariya da haushi suna nema su kashe shi. Ya ga da gaske dai cin aladen nan za ta yi, kuma alhaki zai hau kansa. Sai ya karɓi takardar ya sunkuyar da kai ya ce ta koma da wannan, ta kawo mata roasted chicken. Har suka sauka a filin jirgin saman Murtala Muhammad bai ƙara kula ta ba. Direba daga ofis ɗinsu na Lagos na jiransa. Ya kwashe su zuwa inda aka tanadar musu masauki tun kafin zuwan nasu. Wanka ya fara yi, sannan ya yi sallah, ya yi shiri cikin ƙananan kaya ya fice. Bayan ya yi umarni ga yaron shi ya yi girki mai kyau ya bata. Yadda ya fita ya barta haka ya dawo ya same ta, ko kayan jikinta bata cire ba, ba a maganar wanka. Tana zaune cikin three-seater tana barci, ga jakar kayan da Marwa ta bata nan a gefe, ko zuge ta bata yi ba, ballantana ta ga menene a ciki. Ga abincin da Steve ya jera a dining, da ya duba sai ya ga ko budewa ba a yi ba. Tausayinta ne ya kama shi, don ya san bai bata ɗaki ba kafin ya fita. Ya zube shirgin da ya shigo da su ya soma tashinta. "Anisa, ke Anisa, tashi mana, ya kike barci a zaune sai wuyanki ya sankare?" Ta yi miƙa sosai bayan ta bankaro mai ƙirji ta yi hamma, sannan ta yi fari da limsassun idanuwanta. Ya yi hanzarin kau da kai, ya soma faɗa tamkar wani laifi ta yi masa. "Don me za ki hau barci a kujera ko abinci baki ci ba, balle sallah da wanka? To ba zan ɗauki ƙazanta ba. Tashi maza ki je ki yi wanka, ki yi brush, ki fesa turare, sannan ki yi ta barcin." Ya cilla mata makullin ɗaya daga cikin three bedrooms ɗin, ta ɗauki jakar da makullin ta doshi ɗaya daga cikin ɗakunan da bata san kowanne ne mai makullin ba. Ta yi ta gwadawa har ɗaki ɗaya ya buɗe. A ranta tana cewa, mafaɗacin banza, mafaɗacin hofi, wanda in bai liƙa wa mutum laifin da ba nasa ba baya jin daɗi. Koyaushe ya bani makullin ɗakin, oho da zai hauni da faɗa. Ai kowannen galleliyar matar tasa ba za ta gaya min yadda ake wanka ba, mu da muka taso da yin wanka a kogi ma ba famfo ba. Zahardin na jin kunkuninta sai ya yi maza ya shige ɗakinsa kada ta ga dariyarsa. Yarinyar nan ko bai so ta dan komai ba, gabantarta tana sa shi dariya da nishaɗi. Tunda ta shiga ɗakin bata fito ba, tana can tana murna da abubuwan da Marwa ta haɗa mata a cikin jaka wanda bata taɓa ganin irinsa a rayuwa ba. Ta saka wannan, ta kalli kanta a madubi, ta cire ta saka wannan. Wasu tsala-tsalan rigunan barci ne iri daban-daban, sai turarurruka masu ƙamshin daɗi da brush da kuma toothpaste. Ga kuma ɗinkakkun kaya marasa nauyi, atamfa material da kuma Swiss lace har guda uku. Nata ne ta ɗinka musamman don ta yi fitar suna da su. Ba ta taɓa sawa ba. Ga saitin kayan makeup da mayuka masu ƙara taushin fata. Ga Anisa da son kwalliya, don haka tsayin daren baki ɗayansa kwalliya take tana sakewa. Abincin da Steve yake haɗawa yana ajiyewa, haka yake kwasar kayansa yadda ya bar su. Iyakaci in ta ji kishi, ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke gefen gado, ta kwankwaɗi juice da fresh milk, babu abin da ya dame ta. A hankali suka kwashe sati guda, Anisa bata da aiki sai wanka akai-akai kamar wata agwagwa, ta yi kwalliyarta da kayan kishiyarta kamar yadda take kiransu, ta yi ta feshe-feshenta, ba kuma don Zahardin ba, ita kawai nature ɗinta ne yin kwalliya, ba kuma don Zahardin ɗin ya yaba ba. Ta san ba shi da lokacinta, saboda idan ya fita tun ƙarfe 8 na safe ba ta ƙara ganin kalarsa, sai dai ta ji shigowar mota daga ɗakinta wajejen ƙarfe 10 na dare. Wani lokacin ma sai ta yi barci, shi ko kalaci ma ofis yake yin abinsa, sai dai yana tabbatar da lafiyarta. Cikin dare yana leƙa ta ya ga ta yi barci tana shan AC. Idan zai tafi ofis ma yana kula da tashin ta lafiya. Sannan ya umarci Steve da ya dinga girka mata abinci mai kyau kullum, duk ranar da bata ci ba to ya gaya masa. Ta haka ne Steve ɗin ya gane Anisa ba ta da cin abinci, sai shaye-shayen juices da madarar Hollandia.
Sai ya sa Steve yake yawan cika fridge da su, kuma ya ce ya rage yawan abincin da yake dafawa, a daina zubar da abinci. Tun lokacin da ya gaya mata abin da take tsakura bai fi lauma 5 ba. Kankace meye wannan, cikin watanni 2 kacal sai ga Anisa jiki ya canja, farinta da taushin fatar ta sun fito, jikinta ya zama smooth kamar matan da ke rayuwa a Switzerland. Budurcinta ya kai ya kawo har ta tumbatsa. Dukiyar Fulani kamar sa tsaga rigarta. Ba ta yi ƙiba ba sai gogewa da ta yi, ta zama kamar a sace ta a gudu. Abu ɗaya ne Anisa take da naƙasa a kansa, wato gyaran dogon gashinta. Ba ta iya ba, ba ta sanya ake yi ba, kuma ya fi ƙarfinta. Ba ta wanke shi, sai dai kawai ta tattare shi ta kulle, ko da kuwa akwai danshin ruwa. Gashin nata ya yi ta faman tsami. Rannan Steve na kicin, ta shiga fuska a murtuke kamar yadda take masa kullum, amma na yau ya fi na kullum. Steve baya jin Hausa, ta tsaya a ƙofa ta ce, "Kai Steve." Ya juyo da sauri ya ce, "Madam." Ya kame a tsaye, ta ce, "Me fassarar sunanka?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba, madam." Ta ce, "Kai ɗan wani ƙabila ne? Yoruba, Kanuri, Fulfulde, Ibo, Ibra, Koko Ibibiyo?" A nan ne ya ɗan fahimce ta, ya ce, "Ibibiyo." Ta ce, "Allahnka nawa?" Sai ya ɗauka cewa shekarunsa nawa ta tambaya, ya ce, 25. Sai ta nuna masa hanyar ƙofa ta ce, "Je ka, daga yau kada in ƙara ganin ƙafarka cikin gidana, ba zan zauna da mai Allah 25 ba." Steve bai ji ta ba, amma ya fahimci korarsa ta yi. Nan ya kai gwiwoyinsa ƙasa yana magiya ta bar shi da hanyar samun abincinsa, yana yi wa oga biyayya, baya ɓata masa rai, ita ma baya ɓata mata. Idan laifi ya yi mata ta gaya masa zai gyara. Ta harɗe ƙafa jikin kabinet tana faman taunar cingam, bakin nan ya sha jan baki jawur raɗau da shi, tana cewa, "Wallahi sai ka fita, idan kuma ka ƙi in ce ya dini ya buge ka duwawu." Daidai lokacin da Zahardin ya sawo kai ya jiyo muryar Steve a kicin kamar yana kuka, don haka da sauri yayo kicin ɗin. Kalamanta na ƙarshe a cikin kunnuwansa suka sauka, sai jin muryarsa ta yi cikin kunnuwanta yana faɗin, "Bari in fara bugun mazaunan naki kafin shi ya buga." Ya kwanto belt ɗinsa ya zuba mata, ta yi tsalle ta yi gefe ta soma kuka. Ya dubi Steve da har lokacin yana durƙushe abin tausayi. Domin dai shi madam babba ba taɓa yi masa haka ba idan ta zo Lagos. Ya lura kuma ta fi hankali da imani, ya ce, "Je ka, sai na neme ka." Da sauri ya miƙe yana godiya ya fita. Ya ɗaga belt ɗin ya ƙara zuba mata a baya, ta riƙe wajen tana kuka ta ce, "Da sannu Allah zai saka min." Duk lokacin da aka ambaci Allah to Zahardin ba shi da sauran kuzari. Sai ya juya ya fita yana da na sanin abin da ya yi, wato dukanta a gaban yaronsa a matsayinta na matar aure a gare shi. Ta gabansa ta wuce zuwa ɗakinta tana kuka, sai ya miƙe ya bi ta, karo na farko tun zuwan su Lagos da ya shiga ɗakin. Wani irin sassanyen ƙamshi ne na turarrukan da take amfani da su babu control, ga raɓar AC mai ƙarfi shine ya fara ratsa jikinsa da hancinsa. Turare yana tada sha'awa kuma yana ƙara danƙon ƙauna. Tana zaune a bakin gadonta, fuskarta cikin tafukanta tana kuka. Wata irin doguwar rigar bacci ne a jikinta ruwan hoda, wadda bata ɓoye komai na halittarta ba. Ya tuna shi da kansa ya zaɓa wa Marwa rigar nan a wani boutique da suka je Paris, bata taɓa sawa ba, sai ya ji idanuwansa a yau na kunyar sake haɗa ido da Marwa. A lokacin da ya janyo Anisa jikinsa yana lallashinta. Gaba ɗaya ya susuce a lokacin da sanyin fatar jikinta ya shafi nasa, hannunsa ya kai cikin yatsun hannunta mai laushi kamar auduga. Sai ga yayan da ke masifa da rashin mutunci ya koma sambatu. Wannan wace irin yarinya ce kamar ba Indiya, ba ta da maraba da wata jarumar Indiya da ya taɓa gani. Al'amuran da suka biyo baya ba za su faɗi ba. Abin da ya sani shine ya raba Anisa da budurcinta ta yin amfani da ƙarfin da Allah ya hore masa na namiji ba tare da tausayawa ko damuwa ba. Sai da ya nutsu ya dawo hayyacinsa ya fahimci aika-aikar da ya yi mata. Kwana suka yi ba su yi barci ba, tana ta faman kuka, banda Allah ya isa babu abin da take masa. Duka ya karɓa yana lallashinta da dukan iyawarsa. A kwanakin da suka biyo baya, Zahardin lallaba Anisa yake yi tana ƙara botsarewa, tunda ta fahimci ashe tana da amfani a bayan idon matarsa. Ita da Rabi'a ta kwaɗaitar da ita al'amarin, ashe ba haka yake ba, ta ƙi yarda sam ko kusa da ita ya zo, ta tubure ita lallai ya maida ta wajen inna. Amma ya sayo tsaleliyar BlackBerry ya kira mata innar, ta ji muryarta, ya kuma danka mata, sai ta ba da kai bori ya hau, ya ci gaba da kwasar ni'imar da Allah ya bashi, ba tare da yayi zato ko tsammani ba.
Ai fitin da Anisa ta yi waya aka manta da zancen komawa gidan Inna. Shi ya zauna ya haɗa mata, ya nuna mata komai yadda za ta fahimta. Bata fahimci komai ba banda yadda za ta danna kira. Nura aka fara kira lokacin da ta roƙi Zahardin ya bata lambarsa. Sanda ya ɗauki wayar bai san wane ne ba, sai ji yayi ta ce, "Kai da Allah ba ƙauye, ya kake?" Nura ya tuntsire da dariya ya ce, "Fine my wife. Ya masifaffen mijinki?" Anisa da baki babu linzami ta ce, "Kai da Allah, ya daina masifa, ya zama ɗan kirki, har ice cream yake siyo min." Ya ce, "Banza, dan yana siyo miki ice cream sai ki yi zaton yana son ki?" Ta ce, "Kai da Allah, yanzu fa ko magana zai yi min sai ya make murya dan kada na ji haushi na ce ya maido ni wajen Inna." Fusge wayar ta ji an yi, sannan ya bi ta da hauri da kafa da bakin takalmin da ke kafarsa. Ta tuntsira cikin kujera babu shiri ta zuba ihu saboda azabar da ta ji a ƙaurinta. Ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Badijo." Ya ce, "Ke wace irin dabba ce a cikin dabbobi? Kike min terere a idan masu ganin kimata da girma na? Saboda na dubi Allah na kula ki, ina sauke haƙinki da ke kaina. Uban wa ya ce miki sanki nake yi? Ni na gaya miki? Waya kuma na ƙwace ta daga yau tunda baki da hankali. Ki tattara kayanki, gobe in san yadda zan yi da ke, dan ba zan iya zama da mahaukaciya ba." Kuka take yi sosai tana riƙe da ƙaurinta. Jin abin da ya yanke a kanta ne ya sanya bata san lokacin da cikin kuka ta ce, "Dan Allah, dan Annabi ya dini, ka yi haƙuri ka bani wayar, na daina, ba zan ƙara ba." Bai tanka mata ba, da sassarfa ya bar wajen kamar zai haɗe zuciya don takaici. Haka ta yi ta binsa daban haƙuri kwana da kwanaki, duk ta rame ta yi muzu-muzu don babu kwalliyar da aka saba. Ta manta yadda ake yin ta ma. Ba don komai ba sai don tashin hankalin fushin Zahardin, har cewa take ita idan ba zai bata wayar ba ma to yayi haƙuri ya daina fushi da ita. Ƙaurace mata ɗin da yi na tsawon sati guda ya fi komai tashin hankali a gare ta. Cikin fushi ya ce ba zai daina ba sai ranar da ta zama mai hankali. Ta ce masa, "Menene hankali?" Tana bubbuga kanta a jikin bango da ƙarfi. Ta ci kuka har ta gode Allah akan son sanin mai kalmar hankalin nan da kowa yake yi mata gorinsa take nufi, musamman mijin aurenta da ta fi so akan komai da kowa a rayuwarta. A take kwakwalwarta ta bata amsa daidai tunaninta. Hankali shine nutsuwa, kame kai da baki daga faɗar abin da bai da muhimmanci da yawan surutu marasa ma'ana. Rashin sirri rashin hankali ne, balle sirrin miji. Ni Anisa na yi alkawari daga yau na yi hankali, na daina wauta, na daina magana mara amfani. Sai ta rage baiwa Zahardin ɗin haƙuri yana yankwana ta. Ta fita sabgarsa, ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta faro tun zuwansu, wato daga ɗaki sai ɗaki, kwalliya an daina, feleke da komedi duk an daina. Shi kansa Zahardin ya ga sauyi, sauyi kuwa mai ban mamaki. Shi da kansa ya koma yana yar murya don ya yarda ta yi hankali. Miji da mata sai Allah. A ƙarshen wannan watan suka tattara suka komo gida Zaria. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba. Ka biyo mu a shiri na gaba.